Zakir Naik first class yake da shi a medicine. Shekarar shi 28 ya zama likita, ya zama consultant, ya kware, ya goge. Zakir Naik sai da ya gama kaf, sai gane wannan daftan, wannan likitancin akwai matsala ba a iya aikin Allah ba. Sai je haddace Qur'ani gaba ɗaya. Ya je haddace Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah kaf, ya haddace su da Turanci. Sai ce shikenan, yanzu ya fasa komai, likitancin ma ya fasa. Ya ce da'awa zai yi. Ya zo yana da'awa. Rediyon da zai recording babu kuɗi. Ustazu, ka duba wandan shi ɗagagge rabin ƙwauri. Ba kuɗin rediyon da zai recording, ba kuɗin kyamara, ba kuɗin kaza. Aka sanya aka yaka tattara da shi da 'yan ustazai, ana ganin sa ana cewa, "Oh, dan Allah duban shi, medical doctor, the whole consultant, duban shi ya shiga cikin yaran nan yana hayaniya, me zai ci?" Zakir yana ba su ansa because Zakir is vocal. He talks, he speaks, he has the eloquence of speech. Yana magana, baya barin ta kwana. In kai mai ɗaya, zai maka biyu da rabi, sai maka gyaran ya baka ɗayan. Yana ba su ansa. Rannan program ɗin shi ake sawa a tashar cable. Ya ɗan haɗa kuɗi ana sawa shi da ɗaliban. So ɗaya ake sawa a wata. Indiya, Musulmi, Kiristoci, Budawa, masu bautar shanu, masu bautar turaren wuta, masu bautar ciyawa, masu bautar lalle, duka akwai sa Indiya. Wani lalle yake bauta, bishiyar lalle, in ya ganta sai faɗi su juda, ya ga Ubangiji. Indiya kowa akwai. Saboda haka dukansu sai hankalinsu ya dawo kan daidai inda ake sawa a cable, irin cable namu na satellite na ABG. Sai mutanen cable din sai suna amfani da wannan, sai suna jefa talla, saboda kowa yana kallo lokacin peak time ne, peak hour. Sai Zakir Naik sai gane, oh, kaga shine daɗin kanka ya waye, ina biyan ku kuɗi sannan kuna samun kuɗi da karatuna. Sai suka zo, "To ala gafata malam, eh, yanzu karatun ka kyauta za mu rinka sa." Sai ce, "Eh, to Allah ya saka da alheri." Amma shi ya san kan garin, wato yanzu ana samu da don in kamfanin madara, kamfanin yogurt, kamfanin biskin ya kawo talle, ce yana so a sa daidai lokacin program na Zakir Naik, to sai a karɓi kuɗi a hannun kamfanin madara da na biskit fiye da kuɗin da Zakir Naik zai biya. Amma kun ga da darasin shi da aka tafi, sai ya ce to gaskiya bai yadda a ci gaba da sa mishi ba. Aka ce ya yi, ce sai an biya shi. Shi ne capitalism din ai. Ya ce sai an biya shi. Suna biyan shi. Rannan sai tara kuɗi masu yawa, sai fita bayan gari. Jama'a, fili ya siya ya kai ninkin Gaskiya Quarters nan so biyu. Ya kai ninkin Gaskiya Quarters so biyu ya siya a bayan gari. Ya je sai ya tsara ga yadda zai makaranta da wannan. Yana nan yana ci gaba da wa'azin shi. Su suke biyan shi kuɗi, tashoshin talbijin yanzu. In ba haka ba sai ce a daina sawa. Ba irin ku ba a ƙasar ku, ba ku san hukukun tabi'i ba, ba ku san hukukun naski ba. Kai ta wa'azi kana shan wahala kana bincike, kuma sai ka je ka yi bara za ka ci tuwo. Ba a haka. Saboda haka za ku sa wa'azin shi, eh, sai ce to shikenan, duk minti ɗaya to 30,000 za su biya. Za su je za su sa karatun shi na awa 2. Ka buga minti ɗaya 30,000, 30,000 kullum za su sa. Kamfanoni kuma suna ta kawo talla wannan lokacin. Ka duba, hatta neman kuɗin baka iya ba, sai ka mutu talaka kuma ka ce Allah ne ya aje ka haka. Kai ne ka kuskure yadda Allah ya ce. Ku duba, shi yana ci gaba da wa'azin shi, su kuma fa suna sanya karatuttukan shi, suna biyan shi kuɗi. Kuɗin ba daga aljihun shi suke ba, daga aljihunsu ba, daga aljihun waɗanda ake watalla. Su kuma waɗanda ake watalla, waɗannan da ke kallon program ɗin, ta haka suke ƙara sanin akwai wata madara, akwai wani biskit, akwai wani mintin Trebor. Ko kun fahimta jama'a? Sai ciniki yana ƙaruwa. Ku duba yadda ake cycling, yadda ake neman kuɗi. Kai ka san sunan shin kai economics, me zai faru a daidai lokacin kuma fa masu musulunta suna ta musulunta. Ku duba, wannan ita ce gonar gizo.
Da waɗannan kuɗin Zakir Naik ya biya kewaye, ya je plan, ya fitar da filin Idi, ya fitar da masallacin Juma'a, ya fitar da makaranta. Yanzu yana da gidan talbijin, shine Peace TV. Ya yi free nashi akan iya. Kuma har yanzu waɗancan suna ci gaba da me? Biyan shi kuɗi. Kun gani? Dole ne Musulmi ku zama kuna da fasaha. Musulmi sun fi kowa arziki a duniya a yau, amma Musulmi su ne ake ganin bara a cikinsu, su ne ake ganin talauci a cikinsu. Din da ka jana ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dago, to ba daga cocin Zumunta yake ba, daga masallacin Shehi wane ne, da gidan akar makallahu wane ne. Ba inda za ka ga Kiristoci suna ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago. In ma bara za su yi, sai ka ga an jera makafi, sai a yi musu uniform mai kyau, sai gansu kamar wasu 'yan cadet. Yadda suka zo suka tsaya gabanka, suna wata waƙa, suna wata rawa mai kyau, suna waƙa mai daɗi, suna ƙanshin turare, kai kanka sai ka rena kanka ka ₦100 ka ba su. Amma mu al'amuran mu fa, muna yara da an aka